Ina ganin I'm entitled to my opinion.
Eh. To Allah gafarta malam, ai duk abin da ka gani kana da dama kai tambaya ko kai challenge ko baka da dama.
Ko ba haka ba? A'a, baka da dama ka tambaye ni.
Yawwa.
Kana da dama ka tambaye ni, amma baka da dama kai challenge ɗina because ban zo page ɗinka.
Eh. To yanzu dai tambaya dai zan yi, gafarta malam, idan an bani dama.
Assalamu alaikum. Mala gari. Ya lamura. Wallahi da sauƙi.
Salamu alaikum.
Amin, amin, amin. Kin gane? Ka gane?
Salamu alaikum. Na ce Allah gafarta malam, zan iya tambaya ko ba zan iya?
A'a, ai ba za ka iya ba, ka san me yasa?
Me yasa ba zan iya ba?
Yawwa, na farko kana da ilimi. Na biyu, a'a, ya haƙuri akar maka da ma magana, kana da ilimi, kana da ra'ayi.
Almajiri ne, me dai neman sa? Eh. Na'am.
Very good, kana da ilimi, kana da ra'ayi. Shi sa nace ma challenge ka zo yi. Domin bayanan ka yana cewa challenge ka zo yi.
Eh. Eh.
Ni ko ba na yi magana ta ba ne dan na joining topic da wani.
Eh.
Kai in ka fahimci iyayen annabi suna wuta, to suna wuta.
A'a.
Amma ni isa banda ai ya haƙuri. Ni isa banda wannan fahimtar.
Eh.
Kuma ni ba zan faɗa wannan maganar ba.
Eh. Eh.
Imani na da
To me yasa in dai an yarda annabi ya faɗa ba za kuma a faɗa abin da yake na imanin ba, in dai an yarda annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa?
dan Allah bari tambaye ka, ka karanta ka naza da ka karanta hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin sahabbai na akwai mutum 12 munafikai?
Eh, na karanta shi, yana cikin Bukhari.
Ka karanta?
Eh, na karanta.
To me yasa za a ce ashabatu kulluhum udul?
A to ai ni ma ban yarda da wannan ka'idar ba ai.
Me yasa? To ka saba malamai.
A to daman su malamai su Allah ya aiko mun, a ina ga ai annabi ya idan malami a'a, idan malami da annabi idan suka saba, wanne za a ɗauka?
Wani excuse me. To ka ga yanzu haka ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya haƙuri, da Allah, ni ba musu muke da kai, da Allah ka saurare ni.
Na'am, ina jin kamalan barista.
Duk littafin tarihin sahabbai da ka zo za a ce wannan ittifaki ne cewa as-sahabatu kulluhum udul.
Eh. Kuma ana yin ittifaqi da ya saba nassi?
Sai ka saba musu. Me yasa ka saba?
A'a, shine abin da yasa, saboda nassi ya saba musu.
A a a a a a a ya haƙuri, ya haƙuri malam.
Annabi alaihi salatu wassalam ya saba musu.
Allah ka dan Allah ka yi haƙuri mana malam, dan Allah me yasa kake yin musu? Wai kai addinin nan kai aka aiko da shi? Ah, kai ba aka aiko da addinin ba, ka dinga cewa muna kan ka'ida ta ilimi mana. Sai ka dinga faɗar ra'ayinka.
Eh. To yanzu dan Allah yanzu sai ga abin da aka ittifaqi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wannan ra'ayin.
Da Allah excuse me, da Allah da Allah excuse me, da Allah excuse me.
Eh, to yanzu Allah gafarta malam, yanzu sai mu koma kan maudu'i.
Malamai sun
Wannan hadisi
da Allah kaga an ba ta za ka yi magana ba zan kashe wayata. Ni ban san ka ba dama kuma bai kamata ne wata magana da kai ba alhali ban san ka ba.
to shi ina jin ka, ina jin ka. To
Da haka in kana son mu wannan magana ka zo gaba da gaba mu magana da kai.
yanzu Allah gafarta malam, a matsayina na almajiri yanzu ba zan iya, to shikenan, to yanzu a gaya min wajen da ake sai yanzu.
A'a, kai malami ne.
Almajiri ne ni.
Yau wato ni abu ta yin gaya ma fahimta ta, in ka saba mata ba na buƙatar jin taka, ka je ka harkar ka ne harkar ka.
Na'am. Eh.
Amma wannan fahimtar ba za ka cire min ita ba.
Ko da ku a ce hadisi ya tabbata ya saba mata, kun ce fa ku fa atba'u sunna fa.
To aya ya za ka yi da aya? Ya za ka yi da aya Qur'ani?
Au to an yadda kenan yau Qur'ani ya saba hadisi kenan.
Ya za ka yi da aya, ya za ka yi da aya Al-Qur'ani?
Shine nan nace yanzu kenan ka yadda kenan Qur'ani ya saba hadisi kenan.
To ai ka san matsalar ka, ka san kai matsalar ka ko? Kai matsalar ka shine ra'ayi kake da shi kuma kake so ka kare ra'ayin, ba so kake a tattauna na fa'idantu da kai ka fa'idantu da ni ba.
Me matsala ta? To ai shine nan nake so mu tattauna bisa ga ka'ida ta ilimi.
Ai kura kake yi, za ka ji, za ka ji inda ba kura kake yi ba.
Eh. Na'am ga.
Misali ni da kai za mu iya saba akan matsala.
Eh.
Kuma za ka iya tafiya da ra'ayinka in tafi da ra'ayina.
Eh.
Ba za ka tilasta ni cewa dole sai na dawo kan abin da kai ka fahimta ba.
Ai hatta addini ai ba tilastawa, ai la ikraha fid din.
Excuse me. To very good. To tun da haka ne.
To amma tunda a matsayin ku na na Ahlus sunna,
Gaskiya gaskiya kai wallahi wallahi irin ku cutar da addini za ku yi wallahi.
barista, kai fa na san kai fa Ahlus sunna ne fa.
Mutum bai da ra'ayi ba zai ka bani ne magana ba, ni yaron ka ne, ni yaron ka ne, ka bani ne magana mana. Ko yaron ka ne?
Ahlus sunna ne fa kai. Na'am, ina ji.
Ni yaron ka ne nace an yi tambaya ka ne, ni yaron ka ne?
Eh. Na'am, ina jin ka. Salamu alaikum.
Na sani wannan abubuwan mutum ya zo ya ce wai shi dole abin da yake akai sai ka zama akai. Ka bi ni mana.
Na'am. Ina saurara, ina saurara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yanzu kai wace riba kake so ka ci a cikin wannan abin?
Ribar da nake so in ci shine guda ɗaya, a fahimci cewa gaba ɗaya hadisin ma babu shi.
Yawwa. Eh. Babu shi.
Ƙagagge ne gaba ki ɗaya. Ba wai a tafi ana ta tawili ba, shi hadisin ma babu shi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na'am. Na'am.
Ni abin da kawai so nake ka faɗa abin da kake so a fahimta.
Yauwa, abin da nake so in ce, shi wannan tawilin da kai na cewa Sayyidina Abu Talib shi ake nufi da inna abi wa abaka finnar, ba wani malami daga cikin malamai guda ɗaya mu'tabarun wanda ya taɓa yadda cewa Wannan ana nufin Sayyidina Abu Talib, babu shi.
Eh. Eh. Uh-huh. Eh. To sannan abu na biyu.
Idan kuma akwai wani malami a kamun shi.
A ya haƙuri, ai ba musu muke ba, ai kai matsalar ka gane?
Eh.
Kai so kake sai ka wani irin wai kai mai karatu ne.
A'a, ni almajiri.
Ba haka ake rayuwa ba, ya haƙuri tsaka ji ne. In ana tattaunawa a ruwan sanyi ake yi.
Na'am. To shikenan, na yadda.
Yawwa, amma kai matsalar ka shine so kake yanzu ka samar da wujudin ka cewa kai mai karatu ne.
A'a, ni ai na faɗa maka tun farko almajiri ne ni.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da rabbil zaka ji, na rantse da rabbil izzati wal jalal.
Almajiri ne ni. Eh.
Maganganun ka haka suke nunawa.
To yanzu ala gaba ta mala, ai wai dan saboda wai dan mu dan yi shortcut.
Amma in so kake zaka ji zaka ji zaka ji zaka ji, in so kake ka fahimci cewa ko an faɗi wata magana da baka yarda da ita ba.
Eh. Eh.
To abin da ake yi shine na farko ka bayyana kanka, shi wanda kake magana da shi ka san shi.
Eh.
Amma shi ya san ka?
A ya san ni mana.
Wallahi ni ban san ka ba.
Baka taba ganin na ba tun da kake.
Ba zan ce ban taɓa ganin ka ba.
Eh.
Amma ni yanzu wallahi ban san da wa nake magana ba.
Ai shine na gaya ma kana magana da Abdul Habib wanda to ai dan baka taba jin sa ba haba.
To ai ban san ka ba. Sunan da ka faɗa ban san shi ba.
Yanzu
Allah wallahi ban taɓa jin wannan sunan ba.
ikon Allah. To me?
In ma na taɓa ji to na in ma na aka ji ya haƙuri.
Eh.
Kwantar da hankalinka, za mu tattauna har zuwa inda kake so. Amma sai ka kwantar da hankalinka.
Eh. To daman shi sharaɗin ilimi, ala gafarta malam, dole sai ka san wanda kake magana?
A'a, ya haƙuri mana ya dan Allah ka yi haƙuri. Wai malam, na taɓa ma wani laifi a duniya, kana kina ne?
Na. A ba na ƙinka ko musƙala zarratin ba.
To in baka kina me yasa kake da to zaka ji.
Balma balma wannan maganar da ka ɗan faɗa kan ta ɗan sanyaya min rai kaɗan na kan cewa iyayen ba illa dai ta ƙara bakanta min ta wajen da kai da cewa Sayyidina Abu Talib duk irin abin da yawa addini.
Eh. Zaka ji. To ka shiru. To to bari ga ma zaka ji, sauraren da Allah.
Na'am.
Kullun a rayuwa in ka tashi yin abu ka ringa ɗaukan al'amari da sauƙi, musamman tattauna tsakanin wane da wane.
Na'am. Haka ne.
Yau la'alla ni sai in ji wata shiriya daga gare ka.
Insha Allah ku za
La'alla kai sai ka ji wata shiriya daga gare ni.
Insha Allah ku za a samu. Na'am.
To dalilin wannan da zafin kai da challenge da hayaniya ba zai yiwu ba.
To yanzu ala gafarta malam, ko in saka rana in zo kawai mu haɗu mu yi sai mu ido da ido.
Kamar shiru, a ni nake magana fa, wai me yasa kai dole sai kai magana? Ni ban gama magana ba, sole sai ka samu baki. A ka bar ni je mana sai kai taka.
To. Eh.
Sai abin da ya dame ka shine ya akai kaza, ya akai kaza, da hayaniya da atiba da komai. In na kashe wayata nace na daina, zaka ji in na kashe wayata nace na daina magana da kai.
Akara kuma Allah. Eh.
To abin da kake so ka samu zai samu?
A ba zai samu ba insha Allah, ina so ne ka fahimta.
To dan haka to dan haka abin da nake so da kai kullum kai shiru.
Ina so ne ka fahimta ka gane. Na'am.
Ni abin da nake so da kai da ina magana ka samu baki ko kana magana in samu baki, shi ba bari gaya ma.
Eh. Eh.
Wai wa yake shirye da mutane ne?
Allah ne.
Very good. Kai zaka iya shirye da ni?
A innaka la tahdi man ahbabta.
Ka kaddara ma hanyar, ka kaddara ma. To dan haka tunda haka ne kai shiru da ma ni fa girmama ka nake, ina ma magana a ruwan sanyi. Kai kuma kana kin girmama ni, kana magana da hayaniya.
Na'am. A'a maula, a'a shey, ina girmama ka.
Ban san ka ba nake girmama ka.
Eh. Yanzu da eh.
Ban san ka ba nake girmama ka. Kuma na tabbatar in ban girme ka ba baka girme ni ba.
A shekarar na fa da ɗan dama kun suma.
Ni da na gaya ma wannan.
Eh.
To don haka abin da nake so da kai, farkon ribar tattauna shine girmama abokin tattaunawarka.
Gaskiya ne.
Na farko kenan. Na biyu na biyu saurari ra'ayinsa.
Wannan ba na yau ba ne. Eh. Na'am.
Ka gani?
Eh, na'am.
Wani ma zai iya ma abin da zaka fusata. Ka kamun abin da zan fusata, amma kullum ni nake so ni nake ya haƙuri da Allah kar ka samu baki.
A'a. Na'am.
Ni nake kulin ɗinka ina cewa ba a hankali, ba a hankali. Ka fahimce ni?
Na'am.
La'alla kai yanzu yadda ka ɗauki Muslim ko Bukhari, ni ba haka na ɗauka ba.
Gaskiya ne. To ya ka ɗauke su?
Ka fahimce ni?
Na'am, ya ka ɗauke su?
A'a, ba ruwanka da yana ɗauka, ai ba kan wannan muke cewa, kai haƙuri na gama magana ta.
Eh.
Yanzu misali kai yadda ka ɗauki Bukhari da Muslim kila ba haka na ɗauke su ba.
Gaskiya ne.
Very good. Yadda ka ɗauki Abu Talib kila ba haka na ɗauke shi ba.
Eh.
Ka gani?
Eh. To amma na tabbata baka ɗauke shi ba sai da hujja.
La'alla kai abin da ke da Allah kai haƙuri mana. Gaskiya in kana samun baki ban gama ba zan kashe wayata.
To shikenan, na'am.
Tunda na girmama ka, ka ƙi ni da girmama da nama.
Na'am.
Yawwa, la'alla usul da nake gina abubuwa na akan su kai ba su ne usul da kake gina abubuwa akan su ba.
Haka ne.
Ka fahimce ni? To dan haka idan ka zo ni da kai ba abin da za mu yi ta yi sai musu.
Eh.
Shi sa dole sai an yi tahdidin abin da za mu yi.
Haka ne.
Shin za mu tattauna ce ta mu ba wa juna ra'ayi? Kai ka faɗi ra'ayinka, ni in faɗi ra'ayina?
Eh. Eh.
Da faɗi fahimtar ka, in faɗi fahimta ta, ka faɗi madogara ta, ka faɗi madogararka?
Eh.
Wannan shi zami, kaga in muka ce wannan shi zami, to mun san me zami. A'a wane zami muƙabala ne da kai akan kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Kaga wannan mun san muƙabala zami da kai. A'a wane musu zami akan kaza da kaza. Kaga sai mu musu. Amma kai ka ya haƙuri, kai combining waɗannan abubuwan guda uku.
To amma shi
Ni yanzu ka'ida ta da kai, za mu tattauna zuwa ga level ɗin da kake so, wallahi ba na ƙyaki.
Yawwa, to ni nan nake so a
Amma amma abu na farko zaka ji, amma abu na farko na san ka.
Sharaɗi ne kenan?
Ni sharadi na ne wannan, ina da dama in sa kai na sharadi in san ka.
To a cikin addini akwai wannan sharaɗin?
A almuslimuna ala shurutihim.
Eh, almuslimuna ala shurutihim.
Eh, sharadin da ya haramta haram ne ko ya halatta halal shine kadai ba za a aiki da shi ba. Da haka na farko ni sharadi na ne wannan.
To ai shi ne nace ga suna na, in kuma kana so ka ganni din ka sai in zo har gida ka in same ka.
Kama kana ai ya haƙuri, kwantar da hankalinka malam, kwantar da hankalinka.
Ba matsala, gafarta malam.
Ba zafin kai, ba rigima, kwantar da hankalinka.
Eh.
Ni abin da nake so da kai shine sharadi na farko shine na san ka.
Na'am. To.
Face to face kenan. Sharadi na biyu in san mene ni ka san aqidata.
Na'am. Na'am, na sani.
Na biyu shine in san kai aqidarka.
To.
Dole a yi wannan akan makalla.
To shikenan.
Na uku, mu san akan me za mu tattauna, wanda wannan ba ɓoye ba ne, akan hadisin da ke cikin Muslim ne.
Yawwa. Yawwa. To na farko dai sunana Abdul Jalal Habib.
Eh. Sai ne in san ka mutum da mutum fa.
A to yanzu a wace unguwa ake yanzu?
Yawwa, yawwa. Ni yanzu na fita ina Aminu Kano.
To yanzu ana mi a wai ba wai yanzu ba, misali ko dai zuwa gobe.
Ni ina hawan dawaki. A ba za ka samu lokaci ba, ai kai kake so mu tattauna, sai ka ce in baka rana da lokaci.
To shikenan. To ba ni lokaci.
To na karasa na sharɗan ka wannan, ai mun ajiye shi a gefe, yanzu zan gaya ma.
To na farko dai sunana Abdul Jalal Habib.
Eh, kuma ina son ka gaya mun aqidar ka tsakani da Allah, kar ka mutu kiya.
Yawwa, ni kuma gaskiya ni kaga dan Ashabul Kahfi ne waraki.
Okay.
Sannan kuma abu na gaba ina so in tattauna akan wannan topic din illa shin wannan zuwan ya so idan aka saka mana rana, shin zan iya zuwa da littafai ne da ko kuma a kawai da zuwa za a yi da tambaya?
Eh. To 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 magana ta gaskiya, bari in gaya magana ta gaskiya.
Na'am.
Ni in dai abu ta shafi ɗan Shi'a ko Ashabul Kahfi, a bana tattauna da shi.
Ba ka tattaunawa.
Dan na san dan na san ba yau saboda na san ba za mu fahimci juna ba.
Saboda me? A'a, za a fahimta mana, hujja za ta fito, ala gafarta malam.
A'a, ba hujja ba ce. Ai tun asali
To ai ni in na tashi ai zan tattauna ne da duk abin da ya shafi littafan cikin Ahlus sunna, da shi zan tattauna.
a'a, dan Allah dan Allah malam Abdul Jalil, Abdul Jalil ko Abdul Jalal?
Eh.
Abdul Jalil ko Abdul Jalal?
Duk wanda ka faɗa dilla bai.
Eh, ba amma dai wanne ne wanda ake gaya ma, dan bana son na bata mutum rai ta hanyar kada.
A'a, ai ba magana ɓata suna.
To very good. To da haka ni abin da abin da nake so da kai akan makalla, ina ganin I'm entitled to my opinion.
Ko ka ce Abdul Jalil ko Abdul Jalal ai duk ɗaya ne. Eh. To ala gafarta malam, ai duk abin da ka gani kana da dama kai tambaya ko kai challenge ko baka da dama.
Ko ba haka ba? A'a, baka da dama ka tambaye ni.
Yawwa.
Kana da dama ka tambaye ni, amma baka da dama kai challenge ɗina because ban zo page ɗinka.
Eh. To yanzu dai tambaya dai zan yi, gafarta malam, idan an bani dama.
Assalamu alaikum. Mala gari. Ya lamura. Wallahi da sauƙi.
Salamu alaikum.
Amin amin amin. Kin gane? Ka gane?
Salamu alaikum. Na ce ala gafarta malam, zan iya tambaya ko ba zan iya?
A'a, ai ba za ka iya ba, ka san me yasa?
Me yasa ba zan iya ba?
Yawwa, na farko kana da ilimi. Na biyu, a'a, ya haƙuri akar maka da dama magana, kana da ilimi, kana da ra'ayi.
Almajiri ne, me dai neman sa? Eh. Na'am.
Very good, kana da ilimi, kana da ra'ayi. Shi sa nace ma challenge ka zo yi. Domin bayanan ka yana cewa challenge ka zo yi.
Eh. Eh.
Ni ko ba na yi magana ta ba ne dan na joining topic da wani.
Eh.
Kai in ka fahimci iyayen annabi suna wuta, to suna wuta.
A'a.
Amma ni isa banda, ai ya haƙuri. Ni isa banda wannan fahimtar.
Eh.
Kuma ni ba zan faɗa wannan maganar ba.
Eh. Eh.
Imani na da
To me yasa in dai an yarda annabi ya faɗa ba za kuma a faɗa abin da yake na imanin ba, in dai an yarda annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa?
dan Allah bari tambaye ka, ka karanta ka naza da ka karanta hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin sahabbai na akwai mutum 12 munafikai?
Eh, na karanta shi, yana cikin Bukhari.
Ka karanta?
Eh, na karanta.
To me yasa za a ce, me yasa za a ce ashabatu kulluhum udul?
A to ai ni ma ban yarda da wannan ka'idar ba ai.
Me yasa? To ka saba malamai.
A to daman su malamai su Allah ya aiko min, a ina ga ai annabi ya idan malami a'a, idan malami da annabi idan suka saba wanne za a ɗauka?
Wani excuse me. To ka ga yanzu haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya haƙuri, da Allah, da Allah ni ba musu muke da kai, da Allah ka saurare ni.
Na'am, ina jin kamalan barista.
Duk littafin tarihin sahabbai da ka zo za a ce wannan ittifaki ne cewa as-sahabatu kulluhum udul.
Eh. Kuma ana yin ittifaqi da ya saba nassi?
Sai ka saba musu. Me yasa ka saba?
A'a, shine abin da yasa saboda nassi ya saba musu.
A a a a a a a ya haƙuri, ya haƙuri malam.
Annabi alaihi salatu wassalam ya saba musu.
Allah ka dan Allah ka yi haƙuri mana malam, dan Allah me yasa kake yin musu? Wai kai addinin nan kai aka aiko da shi? An kai ba aka aiko da addinin ba, ka dinga cewa muna kan ka'ida ta ilimi mana. Sai ka dinga faɗar ra'ayinka.
Eh. To yanzu dan Allah yanzu sai ga abin da aka ittifaqi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wannan ra'ayin.
Da Allah excuse me, da Allah da Allah excuse me, da Allah excuse me.
Eh, to yanzu Allah gafarta malam, yanzu zai mu koma kan maudu'i.
Malamai sun
Wannan hadisi
Kaga in ba tsaya za ka yi magana ba, zan kashe wayata. Ni ban san ka ba dama.
To ina Jinka, ina jinka.
Ko bai kamata ne wata magana da kai ba alhali ban san ka ba.
To.
Da haka in kana son mu wannan magana, ka zo gaba da gaba mu magana da kai.
To yanzu Allah gafarta malam, a matsayina na almajiri yanzu ba zan iya, to shi kenan, to yanzu a gaya min wajen da ake sai yanzu.
Kai malami ne.
Almajiri ne ni.
Yau to ni abu ta yan gaya ma fahimta ta, in ka saba mata ba na buƙatar jin taka, ka je ka harkar ka ne harkar ka. Amma wannan fahimtar ba za ka cire min ita ba.